Name for the sheep will be given to you, even when I don't declare as a prophet.
Duka matsayi na ragon na tumakin nan fa za a ba mu ko da bai
Even if I don't declare as a prophet.
Ko bai yi mutunci.
Even if I don't pray. We're going to look at John chapter 10, verse 10, one of our texts.
Za mu gan Yohana sura 10 aya 10, ɗaya daga cikin wannan namu.
Let's see what brought him.
Bari mu gan abin da ya kawo shi.
Let's see what brought him.
Bari mu gan abin da ya kawo shi.
Ende wibi. Pama bi ndo ende wibi. Pama bi gunda ubi nyai. Buwa bi mbari gunda ro bi nyai.
Mutum da ya zo gidanka ya zo neman mene? Ko wanda ya zo gefen kauyenka me ya zo yi?
Obi ona nga tsa ye tama, ba ona nga mi taba.
Ka zo ka yi me? Ka zo ka domin ka yi gini.
Ba ona nga mi ndo ba.
Ka zo ka yi gini ne.
Ba ona nga pa wa ba.
Kana so ka yi aure.
Imbia wa apa zo bi bo bi sa, obi sai.
Bari mu ga abin da wani ya
Imbia wa be mba Yesu bi sa, bo bi sai.
Za mu ga abin da Yesu an haife shi domin ya zo, kai ka zo domin ka yi me?
Apa pia bi, imbia ko pa pia ba di afa nai.
Mutane biyu
Let's see. The thief come not but for steal and to kill and to destroy. And I come that they may have life, and that they may have it in more abundantly.
Barawo yakan zo ne kawai don sata da kisa da kuma halakaswa, amma na zo ne domin su sami rai su kuma same shi cikakke.
A child is born and is given to you. Did you accept it? That was the last service.
An haifa maka da kuma an ba da shi an maka shi, ka karbe shi? Wancan sujadan ta gabata kenan.
Kowa ya bani amsa. Did you accept it?
Ka karbe shi?
If you don't accept it, don't, I will not tell you what brought him. If I tell you what brought him, it will not be advantage to you.
Idan ba ku karbe
Did you accept the last service? Ah, ya kun mani shiru ne. Eh?
Why are you quiet?
Me, I'm a prophet though.
Shi annabi ne fa.
Prophet do things and even carry cane.
Annabawa suna yi abu kuma suna ɗaukan bulala ma.
Did you accept him?
Kun karbe shi?
Is that not what the master last preacher say?
Ba abin da mai wa'azi da sujadan ta
I think the topic ended with question. Did you accept him?
Kun karbe shi?
If you don't accept him,
Idan ba ku karbe shi ba,
how can you allow me to tell you what he came for?
Don me za ku bar shi ya gaya muku abin da ya zo domin ya yi?
If you don't accept him as one of the last service message, in form of question, did you accept him?
Idan ba ku karbe shi ba, sai da ɗaya daga
If you don't accept him,
a cikin tambaya ya ce ka karbe shi?
If you don't accept him, now if I tell you what brought him, what advantage will you have?
Idan baka karbe shi, idan an ya gaya muku abin da ya kawo shi, Mene amfani ne kana da shi?
Will there be a gain?
Akwai riba?
That is why up to today, there are some people doesn't know, doesn't have the gain of what Jesus came for.
Shi yasa har yau akwai wasu mutane Ba su da riba abin da Yesu Kristi ya domin daga farko
Because from the beginning, they don't work on the question, did you accept him when the child is born to you?
ba su yi amfani da tambayan da cewa Ba su yi amfani da tambayan da cewa ka karbe shi lokacin da an baka dan.
The child is born and is given.
Dan an haife shi Kuma an bar da shi.
Did you receive him?
Ka karbe shi?
Did you accept him?
Ka karbe shi?
If you accept him, then you will know the work and the function.
Idan ka karbe shi, za ka san aikinsa
Everything that that child will do, it will be advantage to you.
Duk abin da wancan ɗa zai yi zai zauna da daga inda muka yi karatu,
From where we read, there are two mighty people.
Akwai mutane ji gwarzaye guda biyu.
Mighty people.
Mutane masu girma biyu.
Then the first one came.
Na farko ya zo.
One of the first mighty person that his purpose of coming is to steal,
Cewa a manufar zuwansa domin ya yi sata, ya yi kisa.
is to kill and destroy. And who is that?
Wane ne wancan?
That is devil.
Wancan shaidan kenan.
Devil has come to kill and to destroy.
Shaidan ya zo domin ya kasa Domin ya yi hasuwa.
Then, are you following him?
Kuma Kana bin sa?
Then the big part of it say, I have come. I have come so that you have life.
Bangare na ba nasa ya ce na zo domin ku samu rai.
Life in abundance.
Rai A yalwace.
People of God.
Mutanen Allah.
That is the reason why this child is born.
Wannan ne dalilin da Ya sa wancan ɗa an haife.
That is why Jesus is born.
Shi ya sa Yesu an haife shi.
Jesus is born for what?
Yesu a Kristi ya haife shi domin me?
That you may have life.
Domin kai ka samu rai.
What is having life?
Menene samun rai?
Having life means you are going to have chance of what God prepared for you.
Samun rai shine zaka samu dama abun da Allah ya shirya domin kai.
So Jesus has come.
Yesu Kristi ya zo.
As he's born, he came so that you and I, we have life.
Sa'in da aka haife shi, ya zo domin ni da kai, mu samu rai.
Life.
Rai.
Life that have abundant.
Rai da yana nan yalwace.
Life that have healing.
Rai da yake da salama.
This abundant means every good thing is inside.
Duk a cikin rai nan fa duk abubuwa masu kyau suna cikinsa.
So brothers and sisters, brothers and sisters, Jesus came so that we should have life.
Yan uwa maza da mata, Yesu ya zo domin mu samu rai.
And that is the reason why we are celebrating his birthday.
Shi yasa muna murnan zuwan.
And that is the reason why we are preaching about his coming.
Shi yasa muna wa'azi a domin zuwansa.
If somebody try to tell you what is the reason why Jesus came for,
Idan wani yana so ya gaya maka dalilin da don me Yesu Kristi ya
the clear meaning is that he came that I may have life.
Abin da zaka gaya maka cewa ya zo domin in samu rai.
Are you having the life?
Ka samu rai?
If you don't have it, that means the last preaching, you have not done something about it.
Idan baka da shi, Don yawanci yana nuna cewa wa'azin da ta gabata baka yi wani abu Idan baka da rai a yalwace,
If you don't have life in abundance, that means the last service, you have not done anything about it.
yana nuna cewa sujadar da ta gabata baka yi wani abu Ka karbe shi?
Did you accept him? If you don't accept him, somebody will be wondering, how can man of God standing and be telling me that did I accept Jesus Christ?
Idan baka karbe shi ba, wani zai ringa mamaki. Cewa don me mutumin Allah ya fara ya tambaya cewa na karbe Yesu ɗan?
You accept the Son as how?
Ka karbe ɗan ta wurin yaya?
When the Son says do this, and the rule and regulation guiding all this, Jesus Christ, if you are a follower of Christ, you won't do that, you won't do that, you won't do that. And you refuse to do it, that means you have not accepted Christ. Accepting Christ is not taking Holy Communion. It's above taking Holy Communion. It's above baptism. If somebody tell you that baptism and Holy Communion is acceptance of Christ, it's lie. Until you do what is right at the right time, that means you have accepted Christ.
Sai dai ka yi abin da ta akwai ka'idodin da suke biye da wannan karɓin ɗan. Idan ya akwai ka'idodin da ya ce ka yi haka, kar ka yi haka. Idan wani ya gaya maka cewa karbin ɗan shine cin jibi da kuma wasu abubuwa, wancan karya ne. Ka bi ka'idodin shi. Idan ya ce maka ka yi haka, baka yi ba. Idan ka ya ce kar ka yi haka, kana yi, wancan baka karbe ɗan ba.
Coming to church, coming to the ministry every day, try to be jumping and dancing. It is not what qualify you. What qualify you? Do what is right. Do what Jesus say you should do. Don't do what he say you shouldn't do it. That is an acceptance.
Zuwa wurin bishara kullum ba shine kai ta rawa, kai ta tsalle, ba shine asalin abin da ya sa ka zama wanda ya karbe ɗan ba. Karbe ɗan shine ya ce idan ka ya ce maka ka yi haka, ka yi shi, shine ya sa ka karba ɗan yanzu.
If you don't believe on Christ,
Idan baka ba da gaskiya da Kristi ba, idan baka karbe shi ba,
if you don't accept him, the purpose of his born will be useful for others.
Ma'anar zuwarsa da kuma haifuwansa zai zo na da amfani ga waɗansu.
If you like, do whatever you want to do,
Idan ka so ka yi abin da kake so,
but his purpose of being born will be useful to others.
Amma amfani manufan haifuwansa zai zo na da amfani ga waɗansu.
And don't let anyone deceive you.
Kar ka sa wani ya ruɗe ka.
Therefore, the child is born for a purpose.
Saboda haka, Wannan ɗa fa an haife shi domin dalili.
First John chapter 3 verse 8.
Yahaya ta fari 3 aya 8.
The Bible says the purpose of the coming of the Son of Man is to do what?
Littafi ya ce
To destroy the work of the devil.
Cewa dalilin zuwan ɗan Allah shine domin ya halakar da ayyukoki na shaidan.
His purpose, I was trying to tell you that when you accept him, you are going to be saved. Then the second reason why Jesus is born is to stop the work of the devil.
Na farko da da ya gaya muku cewa domin ka cece ka, na biyu domin ya tsayar da ayyukoki na shaidan.
Then the work of the devil is on everybody.
Ayyukoki na shaidan yana kan kowa da kowa.
As much as you're on this earth, devil is behind you.
Sa'in da kake cikin wannan duniya, Shaidan fa yana bayan ka.
Devil is fighting you.
Shaidan yana yakin ka.
No, but if you like sleep in this altar, don't go home.
Idan ka so ka yi bacci akan wannan bagadi, kar ka je gida.
But devil is fighting you.
Amma shaidan yana yake ka.
So do you know that somebody is born and his coming is to stop the work of the devil over you? And do you accept him?
Amma don haka ka san cewa wani an riga haife shi domin ya zo ya sayar da ayyukokin Shaitan, ka karɓe shi?
So, my brothers and sisters, Second reason, I say first reason
Yan uwana maza da mata. Ya ce dalili na farko shine
is for me and you to have life in abundance.
Domin ni da kai mu samu rai a yalwace.
That was What I was telling you.
Shine abin da Na biyu shine
The second reason now is in First John chapter 3 verse 8.
Yana cikin Yahaya ta farko zuwa 3.
I said The reason why Jesus came is to stop the work of the devil over you.
Ya ce dalilin da Yesu Kristi ya zo Ya sayar da ayyukokin Shaitan a kanka.
And if the work of the devil will never be stopped,
Idan ayyukokin Shaitan ba zai tsaya ba,
will never be quenched, will never be destroyed over you, life in abundance will be impossible.
ba za a taba kashe shi ba, ba za a halakar a kansa ba, Rayuwa a yalwace fa zai zauna kamar ba zai yiwu ba.
Your life in abundance will be very hard.
Rayuwarka a yalwace zai zauna da wuya.
Very hard for you to get life in abundance.
Zai zauna da wuya ka samu rai a yalwace.
Uri du chindi, uri fo via duwa.
Ba za ka ji daɗin rayuwarka ba.
So ma zinde da a pazo be mbao.
Sai ka yarda cewa an haife wani.
Obi jiji awu tse ba bu to onye fu.
An haife shi domin ya sayar da ayyukokin Shaitan.
To apa hari why wo no ori du chindi ga du su na.
Wancan mutum ne zai sa ka ka samu rai a yalwace.
Apa hari be ba na e.
Wancan mutum an kira shi An kira shi Yesu.
Be ba da Yesu. So, did you accept him?
Ka karɓe shi?
Did you accept him?
Ka karɓe shi?
If you accept him, he will stand for you.
Idan ka karɓe shi, Zai tsaya maka.
If you believe on him, he will stand for you.
Idan ka ba da gaskiya Zai tsaya maka.
So Jesus was born to stop the work of the devil.
Yesu Kristi ya haife shi Domin ya tsayar da ayyukokin Shaitan.
Jesus came so that the work of the devil over you and I should stop.
Yesu Kristi ya zo domin ayyukokin Shaitan a kanka da ni ya tsaya.
And what are the work of the devil?
Menene ayyukokin Shaitan?
Poverty, sickness, lack of this, lack of that.
Talauci, ciwo, da kuma Rashin wannan da rashin wancan.
I pray Those work of the devil shall stop in Jesus' name.
Ya yi addu'a. Waɗancan ayyukokin Shaitan a rayuwanku za su tsaya a cikin sunan Yesu.
In the name of Jesus, Jesus will stop the work of the devil.
A cikin sunan Yesu, Yesu zai tsayar da ayyukokin Shaitan.
Delayance of promotion, whatsoever delayance on your life,
Jinkirin matsayi da kuma duk wani jinkiri a rayuwarku.
as you accept the coming of Jesus Christ, Jesus will stop that delay.
Sa'in da ka karɓi zuwan Yesu Kristi, Yesu Kristi zai tsayar da wancan jinkiri.
Jesus will deliver you.
Zai kuɓutar da ku.
In the book of Isaiah 62,
A cikin littafin Ishaya 62,
when I travel, he ministered to me.
Lokacin da ya yi tafiya ya bayyana masa.
He said, "Jerusalem,
Ya ce, Urushalima, bari in gaya muku,
let me tell you, I will never rest.
Ba zan taɓa hutu ba.
I will never be silent.
Ba zan taɓa shiru ba.
I will never hold my peace until I fight your battle to the final."
Ba zan taɓa riƙe sallama na ba. Sai na yake yaƙin ku har zuwa ƙarshe.
Somebody read Isaiah 62 verse 1.
Wani yi karanta littafin Ishaya 62 aya 1.
One of the One of the message he told me, and the message is also part of the last part of this message now.
Wani saƙon da ya gaya masa kuma saƙon ma yana ɓangare ne da wani saƙon da ta gabata.
Ko da Hausa ne.
Because I love Zion.
Because I love Zion.
I will not keep quiet.
I will not keep quiet. Wait, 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 wait. This your Bible as if you and I is the one that wrote it. I will not keep quiet.
Wannan littafin ka
All the one that I've been reading, I've been reading since that day he gave me that message. I don't hear English like this one. So wait. I will not keep quiet.
Ya ce ba zai yi shiru ba.
Are you hearing?
Yana kuna ji?
Are you hearing what God is saying?
Kuna ji abin da Kuna ji abin da Yesu na faɗa?
Are you hearing what Jesus is saying? Because I love you, I was born for you.
Domin ina ƙaunar Na haife Ba zan taba shiru ba.
I will never keep quiet. God is saying that you will never keep quiet over your matters.
Allah na cewa ba zan taba shiru akan yanayin.
I don't know what you are passing through.
Bai san me kake
But Jesus said, "As I came, I will never keep quiet."
Yesu Kristi ya ce sa'in da na zo ba zan taba yin shiru ba.
Continue.
Because my heart yearned for Jerusalem, I cannot remain silent.
I will never be silent.
Ya ce ba zan taba shiru ba.
Let me tell you, let me tell you.
Bari ya gaya muku.
Jesus said, as he came,
Yesu Kristi ya ce sa'in da ya zo ba zai taba yi shiru a kanka ba.
he will never be silent over you. Mamanki, babanka, kakanka, sarkinka za su yi surutu, za su gaji, pastonka ma zai gaji, zai yi shiru.
Your father, your mother, your grandfather. They will shout. They will tire. They will tire.
Shi ya ce abin da ya kawo shi nan ba zai yi shiru a kanki ba.
He said what brought him, he will never be quiet.
Ina so ina ce ko zan ji masu amin mana.
You could have heard the voice of people say, "Amen."
Na farko ya ce ba, na farko ya ce he will never be quiet. Eh? Yanzu ya ce zai me? Eh? He will never be silent. Yes.
I will not stop praying for her until her righteousness shine like a dew.
God Himself, He said you will stand and see until what is right in you stand forever.
Ya ce ba zai taba ya yi gidan addu'a ba sai abun da yana kanka ya tsaya daram har abada.
It's God, it's Jesus talking through Prophet Isaiah.
Yesu Kristi ne ke magana ta wurin annabi Ishaya.
I'm talking to who? Talking to you and I. Continue.
Yana magana da ni da kai.
And her salvation blaze like a burning torch.
Yes. So, people of God, look at the promise of the Lord.
Mutanen Allah, Ku ga alkawarin Allah.
Look at what Jesus came for. He said, I will never, I will never, I will never be quiet.
Ya ce. Ya ce ba zai taba shiru Ba zai taba shiru ba.
I will never be silent. That is the promise of God over you.
Alkawarin safa a kanka.
And even today, and even now, what brought Jesus?
Kuma yau, ko yanzu ma, Abin da ya kawo Yesu, Ba zai taba shiru ba.
He will never be silent. He will never be quiet.
Ba zai taba shiru ba.
But are you a Zion?
Kai
Are you a Jerusalem? What is Zion and Jerusalem? It's not talking about, it's not talking about a physical city.
Menene Siyona da Urushalima?
It's talking about those people who believe on Christ and doing what is right. They are Zion. They are Jerusalem. So I believe that the Lord will never be quiet over me and He will never be silent over me and you in the name of Jesus.
Menene Siyona ka, menene Urushalima? Baya magana kan birni ba, yana magana da kan mutanen da suka ba da gaskiya, suka dogara ga Ubangiji. Su ne wayannan mutanen da ya ce ba zai taba yi shiru a kansu ba, zai tsaya domin su.
In Jesus' name.
Hallelujah. A cikin sunar Yesu.
That is the message.
Wannan ne saƙon.